Maganar da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya yi a kan addini Kashim Shettima ta kawo cece-kuce.
Labari da muka ji kuma muka gani wanda mataimakin shugaban ƙasa Senator Kashim Shettima ya yi lokacin da yake magana da wasu 'yan majalisar dattijai, cikin maganar da ya yi, ɗan abin da aka gutsuro aka watsa yana ta yawo a gari shine cewa idan dai akan maganan wanda zai shugabanci majalisar dattawa ne, Kirista daga kudu wanda bai damu da addinin shi ba ma ya fi karɓuwa a wurinsu da musulmi mai tsananin ƙaunar imanin shi da ibadar shi. To wannan magana ba magana ce wanda ta kamata su fito daga bakin shugaba wanda muke mutuntawa, muke ganin girman shi, dan arewa, kuma wanda ya sani cewa dan tsananin yadda muka ɗauki musulunci da kiristanci da addinin kirista a ƙasar nan, ba a baka mukami, baka fara aiki a mukami sai an rantsar da kai da Qur'ani da Bible. Mutum shugaba ya fito ya irin wannan kalami bai kamata ba. Tuntuni muke cewa idan ba gwamnatin Tinubu ta janye hannunta daga hada-hada da ƙoƙarin ƙaƙƙafa ma 'yan majalisa shugabanninsu ba, irin abin da zai haifa kenan. To gashi ko abin ya.
Wasu na tunanin wannan abin kila yana nasaba da yadda aka yi takarar musulmi da musulmi, suna so su ma kirista su san ana tare.
Ko kirista ai bai son kiristan da bai damu da kiristanci ba, balle musulmi a ce mashi komin imaninka wani wanda ba addininka ba ya fi ka. Matsalan wannan abin da aka yi, kaga mun fahimce shi kuma mun faɗi a inda ya faɗa da yadda aka yi. So wasu suna nan sai su ɗauka cewa ya ce ai wani addini ya fi musulunci. To kaga an yi illa kuwa, kuma mu mun san ba abin da yake nufi kenan. Amma da sun bi shawarar mutuntuni cewa ku bar wannan abun, mutanen nan 109 da kuma 360 da muka zaɓa, ku bar su su ma su zaɓi shugabannin su, da sun bi shawarwarin mu duk wannan abun da bai zama haka nan ba.
Akwai masu tunanin cewa shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shi musulmi, shi yasa kila su suke tunanin a ba kirista shugaban majalisa, musamman ta dattijai.
Idan waɗanda za su zaɓi, waɗanda za a yi musu jagoranci, wanda su ne za su zauna da shugabannin nan, kuma in suka ga dama su tsige su, suka ga dama suka ɗauki kirista, falillahi hamdu, ba wani matsala. Idan suka zaɓi musulmi, falillahi hamdu, ba mu da matsala. Amma a ce za a zaɓan musu sai ka ce yaran su ko yan aikin su, ai bai kamata ba.
An ruwaito kana magana cewa Muslim Muslim ma da aka yi a zaɓen shugaban ƙasa akwai yaudara ciki.
Eh to wannan dai su sun sa wannan saboda a karanta ne. Abin da nace shine ana amfani da addini a yaudari jama'a, sai a nuna kaman idan ɗan siyasan da za a ke so a zaɓa an zaɓe shi ga addinin shi, duk wanda yake da wannan addini shi alhamdulillah duk matsalolin shi sun kare. Shi kuma wanda ba addinin shi ba ne zai koma yana cewa shi kenan yanzu mun rasa komai, ana yaudara da shi. Kuma na gaya musu na ce ku je jihohi a nan, musamman a nan arewa, ku je jihar da Kirista ke gwamna ke Kirista, ku je kuma jiha da musulmi ke gwamna, ku je ku duba ku gani akwai bambanci yadda talakawa suke zaune. Babu, ba su ɗaukan addinin nasu ki ga ofis da shi, a waje suke ajewa. Babu inda zaka ga bambanta nan gwamna musulmi, nan gwamna kirista, ka je ka ga yadda talakawan suke zaune. Babu, ba yaudara ba ne wannan.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.